Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na Darasi a Hikimance. Shirin Darasi a Hikimance wanda tashar Asra 24 TV take kawo muku. Inda a yau za mu kawo muku wani labari mai cike da darasi cikin hikima. Wata mace ta ce, "Ban da lokacin aure yanzu." Wata kuma ta ce, "Zan fi jin daɗin zama a haka." Wasu kuma suna kallon aure kamar takura ne, sai dai rayuwa tana da nata darasin, kuma lokaci yana tafiya a hankali har sai ranakun sun ƙare. Kina kallo, kina jin labari, amma baki yarda ba har sai kin fuskanta da kanki. Amma tambayar a nan ita ce, sai yaushe? Rayuwa na koyar da mace darasi ta hanyoyi daban-daban. ‘Yar uwa, idan kika tsaya kika yi duba na tsanaki a wannan rayuwar, za ki ga akwai mutane da dama da suka shahara wanda shahararsu ta kai ƙololuwa, to amma yanzu suna ina? Akwai wanda idan kyau kike ji, kyanta ya kai a misalta. Sannan akwai wanda idan gata kake takama da shi a gurin iyayenta, ta kai ƙololuwa, amma yanzu tana ina? ‘Yar uwa, ki tsaya ki yi duba na tsanaki. Yau ina waɗanda suka kai ƙololuwa a shahara, amma yanzu ina shaharar take? Kin gani, ka gani, ni ma kuma na gani. Kar ki manta, idan sanayya kike ji da wasu manya ta sa ki kike abin da kike so a duniya, ki taka wanda kike so. To yanzu ina waɗanda kika sani? Su kansu sun wuce, sun guje ki saboda rayuwa ta juya miki baya. Wasu matan sun zauna suna jiran soyayya mai kyau, wasu kuma suna son ƙawaye, kayan sawa da shahara. Amma lokaci baya jiran kowa. To ‘yar uwa, wannan fa babban darasi ne wanda mai hankali ne zai tsaya ya fahimci wannan darasin a hikimance. Don haka ‘yar uwa, kada ki bari lokaci ya ƙure miki. Wasu sun janye daga duniya, daga hotuna, daga hasken talabijin saboda ƙalubalen da suka fuskanta na ainihin rayuwarsu. To yau muna da darasi daga wata mace ta taɓa kasancewa jaruma a bar kallo da sha'awa, amma ba sai na kama suna ba, wanda na san labarin ya riga ya yaɗa duniya a yanzu. Ta faɗi gaskiyar da ke cikin rayuwarta, ta bayyana yadda ta rasa damar aurenta, yadda lokaci ya ƙure mata, kuma yanzu take fuskantar rayuwa cikin nadama da fatan alkhairi. Idan kika ji labarinta, za ki ga lallai akwai buƙatar mace ta tashi tun da wuri, ba don mutane ba, sai don kai da makomarta. Shin ‘yar uwa, me kike jira? Kada ki ɓata lokaci akan soyayya mara tushe. Kada ki hana kanki zaman aure saboda kallon duniya. Ki shirya rayuwarki ta yau saboda gobenki. A har kullum kuna tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim, daga tashar Asra 24 TV. Da fatan mun ilmantu da wannan. Ku biyo mu a sati na gaba domin ganin da wani maudu'i za mu zo muku. Asra 24 TV, gaskiyar zance.
Darasi a